Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. Kuka Asmina ta fashe da shi sosai, tana jin tausayin Yarima Jarmai da kuma gazgata wanda bai yi tsoron Allah ba ya yi asarar rayuwa a duniya. Da wannan Jarmai ya kama hanyarsa ta Zindar, yayin da ita kuma ta fara tunanin ta ina za su fara ɗaukar fansa ga Nuhu, wanda yanzu kam lokaci ya yi, domin dama ta sa ƙara tun farkon fyaɗen. Rashin Zubaina da fin ƙarfin 'yan siyasa ya dakatar da ita. A ɓangaren Jarmai kuwa, tafe yake a mota yana kukan zuci, wani lokacin har da nasarari. A gefe guda kuma yana roƙon Allah ya bashi haƙurin rashin Zubaina, ya bashi ikon cin jarrabawar auren Surayya. Haka dai yake, ya saka wannan ya kwance wannan, har ya iso bakin masarautarsu. Da wani bawa ya fara aron gama cikin gigicewa ya ce, "La Yarima!" Kafin ya ce wani abu, bawan ya arta da gudu ya buga tambarin murna. Aiko mutane suka fara fitowa kusuwa kusuwa, suna tafi suna faɗin ga Jarmai. Can sai ga sabon sarki Abubakar da 'yan majalisar fada, kowanne na hawayen farin ciki. Ana haka sai ga Hajiya Mama da Gimbiya Sarayya da su Usaina suka rugo da gudu suka rungume Jarmai. Hajiya Mama ta sa kuka ta ce, "Jarmai, me yasa ka tafi ka bar ni? Ashe zaka iya nuna min mace ta fi ni kima a wurinka?" Hawaye ya share ya ce, "Mu shiga ciki, Hajiya Mama." Haka suka shiga ciki. Bayan ya zaunar da ita, hawaye suka sarnano masa. Ya ce, "Hajiya Mama da 'yan uwana, ina ba ku haƙuri akan hukuncin da nazartar bisa ƙaddarar da Allah ya hukunta min." Nan ya ba su labarin dalilin tafiyarsa. Sosai jikin Mama ya yi sanyi, ta kira Hajiya Sara ta faɗa mata. Ita ma ta yi nadama da biya wa katon da ke ta zabga mata ƙarya, inda ta ji a ranta cewar dama za ta ga mata ta yi musu kashedi da arnan zamani. Da haka dai suka yi ta jajen abubuwan da suka faru a baya. Daga ƙarshe Yarima ya ce, "Ina son a daina walagigi da rayuwar Zaidu, a bashi auren Usaina. Ni kuma ina son Sarayya, kuma ina roƙon Allah ya yarje min na riƙe ta amana." Aiko daɗi da murna kamar me. Kashe gari tun misalin ƙarfe 8 na safe, Zaid Barista Adam 'yar tsakuwa ya bayyana a gidan su Zubaina. Bayan ya shigo ya zauna yana ta raba ido, Asmina ta ce, "Zubaina." Daga nesa ta ce, "Na'am Umma." Tana fitowa suka hau kallon kallo ita da Ado, yayin da zaka hango mamaki marar misaltuwa ya bayyana a fuskokinsu. Yana nuna ta da yatsa, hawa yana masa layi, ya ce, "Zubaina, dama kina raye, dama kina cikin Najeriya, dama Baffa Nuhu walagigi yake min da hankali da ya ce ya ba da ke a matsayin baiwa." Kuka ta saka gami da cije leɓe ta ce, "Tabbas Ado, Nuhu bai faɗa maka ƙarya ba, ya ba da ni a matsayin baiwa domin rufawa kansa asirin duniya akan yadda ya rufe ido ya keta min haddi. Kana ya yi min karatun ya zama wajibi na shaidawa duniya da mutanen ƙauyenmu turke na hau biya fyaɗe aka yi min ba." Daga nan ta soma bashi labarin rayuwarta tun daga farko har zuwa yau, cikin kuka mai tafe da tsinewa rayuwar Nuhu. Shi ma ya bata nasa labarin yadda ya kasance bayan ya ji labarin abin da ya same ta. Daga ƙarshe ya dasa aya da faɗin, "Hausawa sun yi gaskiya da suka ce ramin ƙarya ƙurarre ne, idan za ka gina to ka gina shi daidai ƙwarinka, wata rana lokacin da baka zato zai rufta da kai. Domin ko shakka babu, Nuhu ya taro wa kansa bala'i da jafa'in duniya kafin ya je lahira ya yi wa Allah bayanin ya ci amanar ƙuruciya, ya ci amanar zumunci dangin ƙauna. Maganar aure kuma san ba ni ne na cancanta da ke ba, Jarmai shine ya fi cancanta da rayuwarki Zubaina." Haka dai suka ci gaba da kuka mai ban tausayi. Asmina ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ado, kukan ya isa ka, don Allah ku yi haƙuri, ko a haka Zubaina ta tsaya sai hamdala, ku duba ayar Allah, Zubaina daga ƙauye zuwa gidan Malam Buzu ta koma masarautar Zindar cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya sanya soyayyar ta ga ɗan sarki, wasa-wasa sai ga ta a Germany. Mun rabu rabuwar da ba ma sa ran haɗuwa, Allah ya sake haɗa mu, banda Allah wa zai yi wannan aiki? Don haka ku tashi mu tafi police station, daga nan sai mu yi ƙauyenku." Haka kuwa aka yi. Bayan an zaƙulo kes ɗin Zubaina, aka ba su jami'an da za su taho da Nuhu. Ɗoɗar suka kama hanya, cikin hikimar Ubangiji ƙarfe 3 daidai suka bayyana ƙofar gidan Malam Garba. Har yanzu tana nan yadda Zubaina ta santa. Babu abin da ya canja. Bayan sun yi fakin, Zubaina ta sa kuka ta ce, "Umma, mu koma, ba na son aron gama da mahaifina da mahaifiyata. Na tuna rabuwar da na yi da su ta ƙarshe, suna kallo na suka ba da ni ga mutumin da ba su da tabbacin zai riƙe ni amana. Don Allah mu koma, kin ji umma na, na tsane su."
Daga nan kuka mai tsanani ya ƙwace mata. Hawaye Asminat da Ado da Zaidu suka sharce gami da yi mata nasihohi masu kashe jijiyoyin jiki. Ko da suka fito, Malam Garba na zaune akan wata farar buhu, duk ya je me yayi baki kiran. A hankali suka taka zuwa inda yake, ya tsira musu ido tun daga nesa yana tunanin su wane ne. Can wata zuciyar ta ce, 'yan binni ne, 'yan siyasa suka zo gurin Nuhu. Sai ya cije laɓe ya ce, gashi ko yayi daji. Zumbar ya miƙe yana mai faɗin, bari in yi niyya in kirawo ɗan uwana tunda ban san me zan ce da su ba idan sun ƙaraso. Ya ɗaga ƙafarsa kenan, Malama Asmina ta ce, dakata Malam Garba. Cike da mamaki ya juyo yana kallon su har suka ƙaraso, bai gane su ba, sai daga baya ya washe baki yana faɗin, a'a Ado, mutanen birni ku ne tafe, sannan ku da zuwa, ku wuce dan Allah. Cije leɓe ya yi gami da faɗin, baba, wannan Zubaina ce. Zubaina tawa? Ya faɗa a gigice, hawaye na ɗisowa daga dattijawan idanuwansa. Yana kallon ta ido cikin ido, don har ga Allah bai yi amanna Zubainarsa ba ce. Tsayin daƙiƙu ya ce, Adamu, kar ka maida ni marar hankali mana, ko dan ka ji labarin ina son ganin ‘yata ne shine ka zo min ta wannan sigan don ka ci min mutunci. Cikin kuka Zubaina ta ce, ba cin mutuncin ka yake ba baba, ni ce Zubainar da kuka siyarwa Malam Buzu akan kuɗi ₦500. Cakawayensa suka tsaya, cikin wata murya mai fitar da sauti ya ce, Zubaina ke ce? Alhamdulillah, yau Allah ya amsa addu'ata. Kullum sai na yi wa ɗan uwana zancen Zubaina, sai ya ce min kina lafiya, Malam Buzu ya yanke miki bauta, kin zama ya. Allah sarki Nuhu na. Mutum mai so na da ƙaunata. Duk da cewa ni ɗin fakiri ne, kullum ƙauna yake nuna min da wata irin soyayya me sa ina mantawa da ni ɗin talaka ne. Yau ina innar Zubaina mai wuni da kwana tana kuka tana faɗin mun ci amanarta. Ga Zubaina ta dawo da sigar da ba ma zato. Kai, Allah ya yi wa Malam Buzu al. Bai karasa ba Zubaina ta rungume shi tana mai faɗin, ba amin ba baba, Allah dai ya tsine masa albarka daga shi har ɗan ta'addar ƙanin naka Nuhu. Bincike ta yayi yana mata kallon tsana, domin shi kam tsakani da Allah duk wanda ya ce baya son Nuhu to tabbas baya son sa. Kuka mai yawa ne ya ƙwace wa Zubaina marar ƙaƙƙautawa, haka ma Asminat. Zaidu ma kukan yake, haka zalika Ado. Sannan mahaifin Zubaina ya juyo ga Ado ya ce, Ado, ku juya da Zubaina, ba na son ganinta, domin wallahi zan iya tsine mata albarka yanzu nan. Bayan tasowa ta a duniya ni almajiri ne, miskini, ban san komai ba game da ci da iyalina. Idan baki sani ba yau ki sani, cikin ki kawai na yi, ba ni na sai ragon sunan ki ba, ba zan taɓa mantawa ba. Cikin mahaifiyarki na wata 9 nake tashi tsakar dare ina kuka dan ban aje ba, ban ba wani ajiya ba. Ban kuma san inda zan je na nemo ba. Ranar Juma'a ina zaune a bakin darbejiya, ungozo mata ce min an haihu. Zufa ce ta rikito min, na ce da rai ko babu? Ta ce da rai, an sami ya mace. Sai na miƙe ban san ina zani ba, sai ga ɗan uwana baki har kunne ya ce, Garba, an sami ya mace, tun ɗazu nake neman ka. Sai na fashe da kuka na ce, na sani Nuhu, amma ba ni da abin suna, ba ni da geron da zan baiwa mai jego, yaya zan yi da alhakinta? Murmushi ya yi min, hawaye na bin fuskarsa, ya zaunar da ni ya sa riga ya share hawayen fuskata ya ce, me amfanin garken tumakin da nake da shi, menene amfanin noman da nake yi idan ban taimaka maka ba? Daina kuka, mi murna kaji, ka tashi ka je duk tunkiyar da kake so a yanka za a yanka ta. Gero kuwa kullum a bawa mai jego wanda zai ishe ta. Maganar kuɗi kuwa ga 2,000 nan, dama na ajiye ta ne saboda jiran wannan rana. Nan na rungume ɗan uwana da niyyar kuka, amma ya hana ni. Aka yi suna cikin rufin asirin Allah. Nuhu bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da ɗaukar nauyina da naki Zubaina da kuma na matata. Bai taɓa nuna min ya gaji ba har ya yi aure ya haifi 'ya'yansa Umar da mai sunana. Ke kanki har kika yi wayo shine abokin hirarki. Shine kike faɗa wa damuwarki har Allah ya kawo miki tsautsayi kika hau turke. Zubaina, ina zaune muna hira da Nuhu. An san ni na haife ki, amma ba a kira ki ba, shi aka kirawo. Kwanansa 2 a birni ya bar aikinsa da matarsa saboda ke. Bayan kun dawo ya ce min, Garba, ina takaici da bakin cikin yadda zan faɗa maka Zubaina ta rasa budurcinta sanadin turke. Hakika hankalina ya tashi, raina kuma ya sosu sosai, zuciyata ta yi bakin duhu. Amma ganin yadda Nuhu ke kuka tamkar mace ya sa na ce masa ya daina kuka, kaddara ce. Na bashi baki amma daga banza. Bayan kwana 2 ya same ni ya ce jama'ar gari sun fara cece ku ce akan ba turke kika hau ba, akwai dai wani abu. Na ce masa to yanzu ya zami yi? Nan ya kawo shawarar mu nemi Malam Buzu. Na ce Nuhu, je ka, dukkan abin da kai game da yarka ba da matsala, na san ko bayan raina kai ubanta ne. Wai yau har ke ce zaki zo ki aibata dan uwana, wanda ko a lahira nake ina cikin rikicin jiran hisabi, aka ce yar da na haifa ta yi kalamin batanci ga Nuhu.
Wallahi sai na yi mamaki da kokwanton anya ne na haife ta kuwa. Sai ya fashe da wani irin kuka mai tafa da jin ya tsani Zubaina. Hakan kuma ya yi daidai da dawowar innar Zubaina daga rafi wankin kalwa. Ƙafafuwanta sun yi kantar ruwa. Ta yi wani baƙiƙirin tun daga nesa jikinta ya yi sanyi ganin mijinta da mutanen birni na kuka. Roƙon Allah take yi a gaje su, ya tausaya musu, ya sa ba Nuhu ne ya haɗu da sharrin ƙarfe ba. Ko da ta ƙaraso, Zubaina da Asmina suka ƙara fashewa da kuka. Ba don komai ba sai dan sun hararo fitina da bala'in zaman aure na karkara. Matan birni rayuwar 'yanci da jin daɗi suke. Tana ƙarasowa ta durƙushe a gaban mijinta tana mai ambaton, "Baban Zubaina, me ya sanya ka kuka? Waɗannan kuma suwaye? Me suke nema a gurinmu?" Tana ta jera masa tambayoyi, hawaye share ya labarta mata abin da Sa'ado suka zo da shi. Yana da sa'aya ta juya ta zuba wa Zubaina ido tana faɗin, "Babu ƙage ko kuma ƙarya, wannan ‘'yata ce, amma ban yarda ta yi kalamin ɓatanci ga baffanta ba." Ɗan shekowa ta yi da gudu ta rungume mahaifiyarta tana wani irin kuka ta ce, "Abin da ya fi tsinewa da ɗibar albarka zan yi masa, domin shi ɗin maci amanar Allah ne." Daga nan ta buɗe baki ta fara labarta musu dukkan abin da ya faru. Tana ƙarewa Garba ya yi yaƙe yana kallon Zubaina kallo mai miyagun ma'anoni. Da ƙyar ya ce, "Ai ko gaba ɗaya duniya za su gasgata Nuhu ya yi miki fyaɗe, to ni ne mutum na farko da zan ƙaryata su." Daidai nan Nuhu ya dawo daga gona da sabuwar waya a hannunsa yana ta jin sauti. Kafin ya ce wani abu, Ado ya ce da ɗan sanda, "Ku kama shi, shine aljanin turken da ya raba ta da budurcinta. Yau ƙarshen ƙaryarka ya zo wallahi, ba dai ka ce turke ta hau ba, za ka yi bayani ne." Cikin rashin fahimta da gigi cewa mai tafa da fushi Nuhu ya ce, "Wai wane yare kake yi min ne, na ji ana faɗan turke ta hau? Wai a kama ni ne aljani?" Daidai nan aka sa masa ankwa, hankalin Garba ya ƙara tashi, bai san lokacin da ya cire rigar jikinsa ba yana ƙoƙarin ceto ɗan uwansa. Ita kam Zubaina kuka take rabzawa ita da mahaifiyarta, yayin da Asminat take mamakin makirci irin na ɗan Adam, yayin da shi kuma Ado da Zaidu ke magana cikin ɗaga murya suna bugun bangayen kusa da su. 'Yan ƙauye masu aikin gayya suka yo kan 'yan sanda akan ba za a je da Nuhu ko ina ba. Can mahaifiyar Zubaina ta fara karkarwa, ta juya a guje tana yunƙurin kama Nuhu. Cikin muryar tashin hankali ta ce, "Lallai ka aikata, da baka aikata ba Zubaina ba za ta taɓa yi maka sharri ba." Nan jama'ar gari kowa ya dakata ana mamakin innar Zubaina, mace mai haƙuri da kawaici, mace mai ɗauke kai ga hukuncin mijinta. Ana haka ta ce, "Zubaina, sake ba su labarin wannan mujrimin fasikin mai fuska biyu. Dan fito na fito da abin da Allah yake kyamata." Tana kuka ta fara labarta musu. Aiko tana dasa aya aka fara dukan Nuhu ana tsine masa albarka. Cikin galabaitar murya ya ce, "Wai shin menene ake duka na ana tsine min? Ashe laifi ne dan na ceci rayuwarta, na kuma nuna mata ƙaunar da nake mata, na sama mata malam buzu, shine dan ta zama wata ba a cikin duniya za ta zo ta barbaɗe ni da sharri, sharrin ma mafi muni da kaico? Ta yaya hankali zai ɗauka a ce ni ne na keta wa 'yar Garba haddi? Ta yaya hakan zai faru?" Ya ƙarshe maganar cikin tsananin kuka. Aiko turis kowa yana laliban wane ne mai gaskiya a cikinsu, don yadda Nuhu ke rabza kuka kowa ya gama amanna bai san abin da ke faruwa ba. Ana wannan alhini sai ga shugaban ƙaramar hukuma da wasu masu ƙananan ofisoshi a gigice suke neman ba'asi da tambayar wane ne ya taɓa musu ɗan jam'iyya. Nan Asmina ta karkace baki tana tonan asiri tun daga farko har ƙarshe. Wani daga ciki ya san an yi haka, amma ya ce wannan zancen kurege ne, don a gabansa aka yi, kuma yana da report ɗin cewa Zubaina turke ta hau, amma mafi a'ala a ɗauki Nuhu da Zubaina da sauran jama'a a yi police station. Haka kuwa aka yi. Bayan an zo an zauna da manyan jami'an tsaro masu mukami, shugaban ƙaramar hukuma da kansa ya ce a bashi report ɗin Zubaina Nuhu 'yar tsakuwa wanda ya faru ranar 16 ga watan 7 shekarar 2010. DPO ya ce sajan ya ɗauko report ɗin. Bayan ya ɗauko report ɗin shekarar 2010, a hankali ya ɗago ya faɗi nambar fayil ɗin. Sajan ya juya, ba a fi mintuna 4 ba sai gashi ya dawo, ya mika wa DPO ya buɗe ya ce, "Bari na karanta rahoton da Hausa yadda kowa zai gane. Zubaina Nuhu ta zo asibiti ɗakin 'yan haihuwa misalin ƙarfe 9 na dare da matsalar zubar jini sosai wanda haɗarin gida ya haddasa mata. Bayan binciken likitoci sun tabbatar da hakan domin sun ga alamomin shigar turke kamar goguwa da yankewa. Kana sun duba can ciki babu inda ta samu matsala, an ɗinke an bata magungunan da za su warkar da ita." Kowa ya yi shiru, amma Zubaina faɗi take, "Ƙasata, ƙasata kenan." Ado da Zaidu da Asminat su ma abin da suka faɗa kenan.
Yayin da Asmina ta ce, "Ba haka aka yi baranka ya daɗe, ni ce ta farko da na karɓi kes ɗin Zubaina bayan bincike na." Sai ta kunna wayar ta, sauti mai ɗaukar hankali ya fara fita kamar haka: "Wanda ya kawo ni asibiti shine ya yi min fyaɗe, tare da gargaɗin idan na yi subul da baka sai ya kashe innata da babana. Bayan na ɗanɗani zafin maraici ya kashe ni nima." Haka dai har zuwa ƙarshen hirarta da Zubaina. Wani irin shiru ne ya ratsa. Wani daga cikin 'yan siyasar ya ce, "Wannan duka shiri ne, babu abin da kwamfuta ba za ta yi ba, kuma an yi hakan ne don ɓata wa Nuhu suna, kuma hakan baya rasa alaƙa da abokan adawa." "Dole ka ce haka mana, dan ba ‘yarka bace ba kuma ƙanwarka bace," Ado ya faɗa cikin wani irin fushi. "To kai me naka a ciki? Ko da Nuhu ya yi mata fyaɗe me ruwanka? ‘Yarka ce kai ko kuwa ƙanwarka?" Garba ya faɗa cikin kumfar baki yana nuna Ado. Asmina shiru tai tana tunani, la shakka Garba ya haukace, yayin da Zubaina ke wani irin kuka, zuciyarta kamar za ta fashe saboda tsananin tafarfasa da take yi, tana ji ina ma ta mutu kowa ya huta. Ina ma bata taɓa sanin Garba ba, ballantana har a ce shine salar zuwanta duniya. Cikin wannan yanayi ne Jarmai ya kira Asminat, ko gaisawa ba su yi ba ta ce, "Jarmai, rigima ake tafkawa ba karama ba, yanzu haka Garba uban cikin Zubaina ya ce babu ruwanmu, yayin da 'yan siyasa ke ta tururuwa suna goyon bayan Nuhu." Jabar ya koma ya zauna bisa wani ɗan tuntu da ke gabansa ya cije baki, domin wannan shine ake kira ga rashi ga samu. An samu Nuhu, amma mutuwar zuciya da lalaci irin na ɗan Najeriya ya sa duk sun zama makafi, babu mai tunanin ci gaban ƙasar ta kowane fanni, sai dai tunanin nawa zai samu idan an ƙulla. Da ƙyar ya ce, "Umman Zaidu, Najeriya ba ƙasa ta bace, ko na zo babu abin da zan yi, amma na san da ke da Adam da Zaidu abokina ku ne 'yan ƙasar. Kar ku manta na ba ku amanar Zubaina kuma kun karɓa, yau ga ku ga Nuhu, ko ana muzuru ana shaho, kar ku bar Nuhu ya ci bulus. Idan kuna ganin hakan zai yi wuya, zan je Germany na taho da Dr. Hauwa Hassan. Ku sa kes ɗin a kotu a fara shari'a, maganar kuɗi ce zan bayar har ƙarshen shari'a." Tana katse wayar, gaba ɗaya aka ce a saka sa ɗakin laifi, a yi gaggawar tura kes ɗin kotu. Haka kuwa aka yi. Kwanan su 2 a rufe ana ta ƙulla makirci kala-kala. Abban Zaidi da 'yan uwan Asminat sai zariya suke yi a basu belin su. Amma haka ki, yau ta kasance Talata, ita ce ranar da za a je kotu. Suna fitowa sai ga wani ɗan jarida ya ce, "Don Allah ko za ki yi mana bayanin abin da kike wa kuka, tamkar ranki zai fita?" Zubaina ta ce, "Allah ka isar ma yara ƙanana ga 'yan siyasan Najeriya wanda mata ke zaɓe don su yi musu aiki, amma daga zaɓe suke shuri da al'amuransu. Ya kamata a ce akwai zafafan hukunci akan masu aikata irin wannan ƙazamin laifi. Sai dai kash, ƙasa ta Najeriya ƙarfafa musu gwiwa take yi, yayin da a gefe guda kuma take kashe kuɗin ƙasa da sunan yaƙar 'yan ta'addar da ke daddakar budurcin 'ya'ya mata." Bata ƙarasa ba aka tura ta a mota, yayin da 'yan siyasan da ke laɓe suka ba wa ɗan jaridar kuɗi akan ya goge muryar Zubaina, domin idan ta zaga duniya manazarta da masu rajin kare haƙƙin 'ya'ya mata na iya shigowa su tambayi ba sun me ya jawo yarinya ƙarama ta yi wannan furuci ga ƙasarta. Babu musu kuwa ya goge, domin dama aikin kenan. Haka aka je kotu. Bayan an ajiye su, Abban Zaidu ya ɗauki lauya. Haka su ma abokan Ado sun ɗauki nasu lauyan, shi ma Nuhu an ɗaukar masa ƙwararrun lauyoyi tare da bawa alƙali maƙudan kuɗi domin ya yi watsi da ƙarar kwata-kwata. Misalin ƙarfe 4, Asminat da Zubaina da innarta suna zaune sai ga wasu matasan maza guda biyu. Bayan sun zauna ne, ɗayan ya ce, "Sunana Barista Tukur. Tare da ni akwai Barista Habibu Ibrahim, kuma insha Allahu mu ne za mu yi ruwa da tsaki gurin ganin an kwatar wa Zubaina 'yancinta. Sai dai kafin goben muna so ku ƙara ba mu labarin yaya aka yi." Asmina ta lalubo wayarta da zimmar kunnawa, amma sai ta ga wayan alamar an goge, babu komai. Ta ƙara shiga cikin memory sakamakon ƙaryata idanuwan da take yi, amma babu komai. Hannunta na karkarwa ta miƙa wa Zubaina tana faɗin, "Ɗan duba min ki gani, shin da gaske an goge?" Hawaye na zubo mata ta ce, "Wallahi Umma, sun goge." Murmushi ta yi mai ɗaci ba tare da mamaki ba, domin wannan ƙaramin aikin ɗan Najeriya ne. Haka dai lauyoyin suka katse musu tunani da faɗin su suke sauraro. Zubaina ce ta ce faɗin ba shi da amfani. Barista Tukur ya ce, "Zubaina, ta nan ne za mu gano bakin zaren, mu dai ki faɗa mana, muna da tabbacin nasara." Wani ɗan shiru ne ya ratsa, sannan Asmir ta fara bada labarin abin da ya faru. Misalin ƙarfe 3 na dare, Garba na zaune kusa da Nuhu yana tunanin ta ina zai fara, sai ya miƙe zumbur ya kira sunan Ado da Zaidu cikin ɗaga murya. Dukkaninsu a razane suka miƙe tsaye. Ya ce, "Wace irin azaba ce mafi ɗaukaka ake wa maza 'yan ta'addan Allah?" Ya ce, "Ku faɗa min, domin ɗan uwana da na yadda da shi na bawa sirrin rayuwata shine ya ci amanata." Kallon kallo aka hauyi tsakanin Zaidu da Ado. Ya ce, "Ku daina mamaki, ku faɗa min."
Dama tun farko na haɗiye baƙin ciki na ne kawai saboda na san yana tare da 'yan siyasa, ba za su taɓa bari a ƙwaci 'yancin 'yata ba, shi yasa na bi bayansa. Amma daren yau zai ɗanɗani baƙin cikin da ke zagaya jikina. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.